Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai farin jini wanda aka malakabi da Hattara Dai daga Ambato TV. Da yau ma tare da Maulana Malam Alƙali Malam Yakub Abdullahi a cikin wannan shiri mai albarka. Akarmakullahu, akwai tambayoyi guda biyu zuwa uku. Na farko shine, suwa 'yan faira?
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan faida wato ya zama kaman alami ne na almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda shine ma'abucin faida Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ita faida wato mustala na sufaye, tunda suna amfani da kalmar sukan ce faidul ilahi. Asali sufaye suna amfani da kalmar faidul ilahi, abinda suke nufi shine wato tabbatuwan hasken tauhidi a cikin zuciyar bawa, hasken la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya samu tabbatuwa, ya samu rusuhi a cikin lamirin bawa, ko kuma ya game bawa, ya zama bawa yana iya samun daman ya aiwatar da faɗin Allah, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Idan bawa ya lura Allah ya halicce shi dan bauta, amma kuma yana wasu abubuwan ba bautan ba. Ana samun bawa yaga yana cin abinci, yaga yana wata tafiya, yaga yana wasu mu'amaloli, amma ba sunan su ibada ba. To yaya bawa zai yi ya zama na cewa ya samu wannan haske na la ilaha illallah, ya ibadantar da dukkanin motsin shi, ya samu hasken tauhidi? Shine tabbatuwan hasken tauhidi a cikin bawa, shine ake ce ma alfaidul ilahi. To kowane sahibin ɗariƙa, dukkan ɗariƙu da aka yi na sufanci ana yin su ne don samun tarbiyyar ruhi ta samu wannan tabbatuwan. Suna kiran in ka kai wannan samun wusul din ana kiran shi alfathu. Alfathu, an ce ba ya samu fatihi, to ma'ana ya samu wannan hasken ya fara tabbatuwa a cikin zuciyar shi. Shi yasa suke cewa alfathu babul ma'rifa. Shi samun wannan fathu din an zo kofan samun sanin Allah kenan. An samu wannan hasken tauhidin, yanzu za a fara samun jibantuwar Allah. Shine hatta uhibbahu fa iza habtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa har zuwa ƙarshe, wanda azkar ne ke ba. To duk inda ka wata ɗariƙa, abinda ake yi ita ɗariƙa ana yin ta ne don tarbiyyar ruhi da samun wancan hasken tauhidi din. To shi Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shine ma'abucin faidar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, kamar da shi Shehu Tijjani da kanshi ya faɗi cewa faida tana zuwa, za ta zo, kamar yadda sahibul ifada yake faɗi, wato mai littafin Ifadatul Murid yana cewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi, kuma yana nuna zamanin zai jinkirta, ba zai zo a zamanin shi ba. Kowane ma'abuci ɗariƙa faidar tana zuwa mai, ma'ana sai a samu wannan fathin, sai muridan shi da yawa su samu samun wannan buɗin daga wurin Allah, sai a samu muridai da yawa sun samu hasken tauhidi a cikin zuciyarsu. To shi ko Shehu Tijjani ya ce nashi zai zo, ya ce zai zo a ƙarshen zamani, kuma zai zo ne lokacin da mutane ke cikin kunci da tsanani. Za a ga mutane suna ta shigowa ɗariƙan nan, jama'a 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 da yawa a wannan zamanin. So da ɗariƙar za ta samu wannan tarbiyyar, zai fashe, wato kowa ya rinka samun wannan hasken tauhidin cikin sauƙi. An fahimci wannan? To Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shi ya samu wannan raya ɗin. Shi yasa sai aka samu wanda suka samu usuli, ana suka samu tabbatuwan hasken la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a zamanin shi da yawa. Wanda ya samu wannan, da kaga ɗabi'un shi, da kaga halayen shi, da kaga ayyukan shi, zaka yana da bambanci da waninsa. Kana gani zaka san wannan yana da wata tarbiyya ta daban, saboda yana da wannan hasken na la ilaha illallah. Yana samun cewa wato ayyukan shi gaba ɗaya ya ibadantar da su, wato yana tafiyar da rayuwar shi daidai da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya tafiyar da rayuwar shi. A taƙaice, yan faida yanzu, an ce yan faida, abin da yake tabaduri a kwakwalen mutane shine almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda shi ke ɗauke da raya na faida Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, saboda ana kiran shi sahibu faida Tijjaniya. Wato shi Shehu Ibrahim shine Allah ya bashi wannan tutan na bayyanan failar ɗariƙar Tijjaniya, a hannun shi ne Allah ya bayyanar da Samun wannan wusuli din.
To alhamdulillah. To alhamdulillah, karmakallahu, kamar yadda kai bayanin Shehu Ibrahim, a masoyin Shehu Ibrahim zai iya taba janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko almajirin Shehu Ibrahim zai iya taba janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Taba janibi da soyayya da girmamawa da kimantawa, wannan ayyukan Shehu Ibrahim kenan radiyallahu anhu, ayyukan dukkanin wani sufi kenan. Wato in taba janibi na nufin girmama janibin, ganin cancantan janibin, kimanta janibin, ganin babu wata halitta da ta cancanta sai wannan janibin. Idan yana nufin haka, to duk dan faida kullun cikin taba janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake. Amma in yana nufin negative side din, irin abin da akan ci ana yi, wai ana faɗin munanan abubuwa a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, wannan baya yiwuwa wanda yake dan faida ne, domin inda dan faida yake duka, wato almajirin shi Ibrahim ya san ƙofar shi zuwa ga Allah Annabi Muhammadu ne. Anta babullahi ayyum ra'in wafahu min ghairi kala yadkhul. Shi Ibrahim shine ya zo ya bayyanar da wani abu ba koma a cikin harkar tasawufi, su alhubbul ilahi suke yi, soyayyar Allah, ko ashauqul ilahi, soyayyar Allah. Da shi Ibrahim ya zo sai ya bayyanar da shauqur rasul, shauqul muhammadi. Wato da sai sufaye su rinka ƙoƙarin son Allah kai tsaye, son Allah, sai su sha wuya. Shi yasa ake samun wahala kafin a kai halarar Allah tabaraka wa ta'ala, domin ba a mu'amala da wa'annan hawasul khams az-zahira wajen sanin Allah. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ya bayyanar da shi da wa'annan hawasul khams din az-zahira suna tasiri akan shi. Wato jamalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hawasul khamsi na gani, ko da ba sa iya gane hakikanin. Saka da shi Ibrahim ya zo da wannan hubbul muhammadi ne, ashauqul muhammadi, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shine dan aiken Allah, sai a rinka gane Allah ta wannan wurin, domin dama sirrin wato sanin Allah, tauhidin Allah da komai da kake nema, Ubangiji ya baiwa halaran manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kamar da Shehu Tijani ya bayyana, kamar ga can baiti a cikin ya kuta ko dukkan abin da ya kwararo daga faida daga halaran Allah tabaraka wa ta'ala, zatin manzon Allah ke ansa. Saka wurin dan faida, a wurin dan faida bai da kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa gaba ɗaya rayuwar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala zaka samu yana cewa wato koyi ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bai da wani abu da ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wato jawo baiti dai sai ga kaman raina abin ne. Rayuwar Shehu Ibrahim gaba ɗaya ta Annabi. Walau sawwaruni fil haqiqati lam yaraw siwa shakhsi mahbubin bihi natamatta'u. Da za a samu visualizer ya ɗauki rayuwar Shehu Ibrahim a hakikanin ɗauka, ba zai ga komai banda shaksiyar Annabi Muhammad. Ya ce bihi na matamatta'u, jin daɗin mu na cikin manzo Allah. Wato shi bai da wani abu da ya wuce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma bai da wata koyarwa da ta wuce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ta ina ne almajirin shi zai ga wani abu sabanin wannan? Ba ku almajirin shi ba ne. Shi wa ƙarshe yana cewa wanda yake so ya kasance tare da ni a cikin halaye na, to ya shiga hanyata cikin zantukana da ayyukana. To menene zantukan shehu, menene ayyukan shehu? Kuma dama shine magana almajirin wane. In an ce almajirin wane, to sai an gan shi yana warin wane ne, ma'ana yana kanshin wane. Da an gan shi za a ce tasirin wane ne. Almajirin Shehu Ibrahim da an gan shi za a gan shi tasirin Shehu Ibrahim ne, domin za a gan shi cike da soyayyar Annabi Muhammadu, ta'azimi a janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ba za ka ga masoyin, ba za ka ga dan faida, wato ka faɗi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai ji kamar da shi kake ba. Duk inda dan faida na gaske yake, idan ya ji ka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai ji kamar kana tsokano shi ne, dole sai ya juya. So wato dole ne ya zama na ka gane dan faida na gaskiya shine wanda ba shi da wani abu da ya wuce mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin komai nasa. Wannan shine ya taƙaice.
Alhamdulillah, alhamdulillah. A nan muka zo ƙarshen wannan shiri mai farin jini wanda muka mallaka da Hatara Dai. Sannan muna godiya ga waɗanda suka sada mu da ku kai tsaye a wannan gida mai albarka, wato Ambato TV.